أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan 1, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 4 ga wata ko? Na 4 ga wata, yau muna 4 ga watan 7, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi saninta da Masjidi Adam, wanda yake ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a babban birnin Lafiya, kwatan jihar Nasarawa. Mun saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin kitabud da'awat. Muna babi na farko, babin da malam yake karanta da mu falalan addu'a. A satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 16. 16 ne ko 15? Mun tsaya ƙarshen hadisi na 16. Insha Allah za mu tashi hadisi na 17. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saɓa wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u bi ha'ula'i al-kalimat: Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nar wa azabin nar wa min sharri al-ghina wal faqr. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa hadha al-lafzu Abi Dawud. An karɓo hadisi daga gurin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, matan manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tace kana yad'u bi haula'il kalimat, manzon Allah yana yin addu'a da wa'innan kalmomi. Qala kana annabi sallam yaqul, tace manzon Allah tsamin shi Allah tabbata gare shi ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nar. Manzon Allah yana cewa Allah ka tsare ni daga fitinan wuta, wa azabun nar, da azaban wuta, wa azabin nar, da azaban wuta, wa min sharril gina, ya Allah ka tsare ni daga sharrin wadata, Wal faqr, da kuma sharrin talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a da wayannan kalmomi, ji Aisha, Allah shi ƙara mace da. Na farko, manzon Allah yana roƙon Allah ya tsare shi daga fitinan wuta. A wuta akwai fitina da yawa. Na farko, dawwama ba fita, mutum ya mutu ba musulmi ba. Sannan ga azaban wuta, duk manzon Allah yana roƙon Allah ya tsare shi. Sannan manzon Allah yana roƙon Allah ya tsare shi daga sharrin wadata. Menene sharrin wadata? Shine Allah ya ba mutum kuɗi bai yi aikin da ya kamata ya yi ba, har mutuwa ya same shi. Amma Allah ya baka kuɗi kana abin da ya dace, haka ake buƙata. Amma da dama za a samu sai yan kaɗan ne suke yin abin da ya dace ga dukiyar da Allah ya ba su. Dukiyar da Allah ya baka, in ka mutu ya zama na magada. Amma wanda za ka amfana da shi shine wanda ka yi aiki da shi don Allah. Wannan zai zama ka sadaka jariya, sadaka mai gudana, kamar gina masallaci, gina rijiyoyi, gina asibiti da sauransu. Mu duba mu ga bawan Allah da ya rasu kwanan nan, Allah shi gafarta masa. Irin hidiman da yake ma addini a university musulunci da na gina a Jigawa ba, abin da ya bar gudunmawa miliyan 500, miliyan 500. Yanzu yana kwance a kabarinsa, ladan na kai mushi. Duk lokacin da aka karantar da alheri, wannan ladan da ya same shi. Abin da ya faru a Maiduguri na nawa ya bayar? Biliyon 1, miliyan 1000. Haka ya cire ya bayar. Haka ake buƙatar mai arziki ya yi. Yanzu inda bai yi wannan ɗin ba, yanzu fa ya mutu, kuɗin ya zama na magada. A irin ma 'ya'yan yau, kaɗan ne daga cikin 'ya'yanmu ne wanda in babansu ya rasu masa addu'a. A in bai kuɗi ne giwa ta faɗi. Halin da ake ci kenan a yau. Amma wannan har mutum yana da dukiya kuma ya gagara yin aikin da ya dace, har mutuwa ya riske shi, har ya zo yana da damar da ba zai masa amfani ba. Lokacin da ya ce, "Ya Allah, ka ɗan jinkirta mun," abin da zai fara cewa shine ya yi sadaka, ya kasance cikin bayan Allah na gari. Allah ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Rewa ba a jinkirta mata idan ajalinta ya zo. Sakan ɗaya ba a ƙara maka, kuma ba a rage maka. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, za mata ibn adam, in dan adam ya rasu, in ka ba amalu, aikinsa gaba ɗaya ya tsaya, ya yanke, sai wasu ayyuka guda uku. A ciki akwai wannan sadaka tijariya, sadaka mai gudana. Don haka mu iya bakin ƙoƙari mu yi abin da zai amfane mu ranar gobe. Mala ya ce rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Imam Tirmizi, wa qala, sannan ya ce hadisun hasanun sahihun. Hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa hadha lafzu Abi Dawud. Mala Imam ne ya ce wannan shine lafazin mu Abu Dawud. Sai hadisi na 18. Wa an Ziyad bin Irafa an ammihi wa huwa Qutbah bin Malik radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga gurin Ziyad bin Irafa, shi ya ji daga gurin amminsa wanda shi da Qutbah bin Malik, Allah shi ƙara masa yadda. Yace kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qul, Manzon Allah ya kasance yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq. Ya Allah, ina roƙon ka tsare ni daga miyagun ɗabi'u, mummunan ɗabi'a. Shi ɗan adam baya zama cikakke sai ya nisanci munanan ɗabi'u. Ko da abu ya halasta ne, idan a ɗabi'anku wanda yake aikata wannan abun ba a ganin sa da kima a matsayinka na wanda kake so ka yi mutunci, ka nisanci wannan abun. Misali, kamar tafiya mutum na cin abu, kaga a ɗabi'anmu daga kamilin mutum baya wannan, kaga dai ba haramun ba ne, amma saboda ka samu cikakken kamala, to sai ka iya bakin ƙoƙari wajen nisanta irin duk ɗabi'an da zai zubar maka da mutunci. Ko magana ne in ka san za ka faɗi ya zubar maka da kima, in dai ba mai gaskiya ba ne, in gaskiya ne ka in ka faɗi wannan ma ya ma zage ka, wannan ya rage mushi. Ya shi gaskiya ana buƙatar mutum ya iya bakin ƙoƙarin wajen faɗin shi, ko da ka faɗi kuwa abin da zai biyo bayan ba zai maka daɗi ba. Eh, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wa'azi Da'ifa. Wata da watanni manzo Allah yana Da'ifa. Ba wanda ya imani. Manzo Allah ya kama hanya yana tafiya. Haka aka rufe manzon Allah da jifa. Yaran garin, manyan garin suka ce zai su rufe manzon Allah da jifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jini tun daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kafaɗan manzon Allah. Kaga inda a lallaba mutane ake faɗa musu gaskiya don ana gudun abin da zai biyo baya na wulakanci. Da manzon Allah sai mace Allah tabbata gare shi da ya ja bakin sa ya shiru. Domin shi a fagen tauhidi ba buƙatar lallabawa, a faɗi abin ne ƙararren shi. Domin idan mutum ya mutu yana shirka ma Allah, zai dawwama ne a wuta. To dole ne a faɗa wa mutane cewa abu kaza shirka ne, a nisance shi. Kuma in kace za ka faɗa, za ka yi baƙin jini a gurin al'umma. Ina fata mun fahimta, za ka yi baƙin jini a gurin al'umma. Ba a buƙatar mutum abin da yake da alaƙa da tauhidi ya rinƙa lalubawa, ya rinƙa bin mutane a yanda suke so. A ya faɗa musu gaskiya, duk abin da za su yi masa su yi masa. Akwai annabawan da sun ba da an kashe su. Manzo Allah ya mace Allah ta faɗa gare shi ce Yahuda sun kashe annabawa 100. Na zo su faɗa musu gaskiya ne, amma bai musu daidai ba da yanda suke so. Shi ma manzon Allah an yi Yahuda sun yi burin su kashe shi. Allah subhanahu wata'ala ya kare shi. Sun sa masa guba a nama. Wal a'mal, manzon Allah ya mace Allah tabbata gare shi yana roƙon Allah ya tsare shi daga miyagun ayyuka. Wal hawa, da kuma son zuciya, da abubuwa na son zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah shi kare shi daga son zuciya. Idan son zuciya ita take afkar da mutum abubuwa da yawa, a ce maka Allah ya ce ka ƙi, a ce maka manzon Allah ya ce ka ƙi, wai saboda kai bai yi daidai da abin da zuciyanka take so ba. Ita kuma zuciya tana umarni da aikata abin da ba shi ba ne daidai. Haka manzon Allah sai mun ci Allah tabbata gare shi kan roki Allah ya kare shi daga son zuciya. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan. Ya ce hadisi ne mai kyau. Sai hadisi na 19. Wa an Shakal bin Humayd radiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasulullah allimni du'a.
قال: قل اللهم إني أعوذ بك من شر نفس سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر منيي. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Imam Tirmizi. Shi ma ce hadisi ne mai kyau. An karɓo hadisi da gurin Shakal bin Humayd. Allah shi ƙara masa yadda. Yace qultu ya Rasulullah, na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alimni du'a, ka sanar da ni addu'a, ko yanda ake yin addu'an ko abin da zan faɗi. Qala, sai manzon Allah ya ce masa, qul Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i, ka ce ya Allah ka kare ni daga sharrin jina, kar in ji abin da ba daidai ba. Kuma halin da muka afka a cike nan yau, daga mutum baye kiyaye abin da zai ji, baye kiyaye abin da zai ji, baye kiyaye abin da zai gani. Shi ne ji ko me Abdullahi dan Mas'ud ban ya shiga kasuwa ya ji kiɗa, sai ya toshe kunnensa sai ya bar gurin kiɗa. Amma mu a wannan zamanin ba ma ba mutum ya ci kiɗan ya nisan kiɗan ba, a shi da kansa ne ma zai nemi kiɗan. Kuma wallah ko mu ki ko mu so, wannan abubuwan da aka kawo na social media wallahi ya ba da tarbiyyar al'umma da yawa. Ka wallahi sharrinsa ya fi alherinsa yawa. Sharrin social media wallahi ya fi alkhairin shi, ya fi alkhairin shi. Musamman yara 'yan mata yadda suka lalace, musamman samaruka yadda suka lalace. Duk ba sharrin da ya kawo ba kenan. Yahoo Yahoo ɗin ma tun ana Yahoo ɗin satan kuɗi kawai, ya koma Yahoo ɗin shan jini. Ya koma Yahoo ɗin da akwai shirka a ciki, kuma ɗan musulmi yana yi. Wanda suka ƙware a wa'innan harka ɗin, akwai ba guraren da suke zuwa ma bokaye ne suke musu wankan tsafi. Domin me? Domin ba wai kuɗi. Yanzu mutum ya mutu yana tsafi, mai makoman shi dai domin ne ba wuta. Amma wannan al'umma ko a jikinmu mutum ne ka san yana satan kuɗin al'umma, zai ɗau kyauta ya baka ka karɓa. Ka san ba wani sana'an da yake ba yanda yake samun kuɗi sai ta wannan hanyar, kuma yanzu ya ɗauka ya baka ka karɓa. Ai wannan lalacewa al'umma mu ya kai lalacewa, wallahi ya kai lalacewa. Kuma har a irin wannan zaka ga wani matashin ma yayi sha'awa, mai addini kuma yayi sha'awa ya zama irin haka. Satan kuɗa ba fa satan kuɗin al'umma ba, bashi idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, bashi sai an biya masa bashi ne fitar daga cikin takunkumi ba. Ballantana mutum ya ci kuɗin al'umma ma ya tsallaka, ba wai cin kuɗin al'umman ba, har ya kai ma tsafe-tsafe ake yi, har ya kai ma akwai malamin da ma wai yana addu'a ne wa ‘yan yahu, wai akwai malamin su wai yana musu addu'a Allah sa su samu kuɗin, Allah sa a je a sato kuɗin wani a zo a yi amfani da shi a cikin wannan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san lalacewa mai kai lalacewa, duk wanda ya imani da ba zai bar duniya ba sai ya gama cinye abin da Allah ya kaddara mushi. Me ne kai shi irin wannan aikin? Kuma wallahi haka matasan ma ya gani. Kai ka duba ga matasan mu, menene yake yi da waya Android? Inda aka tambaye shi me yake yi da shi, ba wani business transaction yake online ba, ba komai yake ba, kawai ya buɗe ne yana kallon iskanci.
Wallahi matasan nan mafiya yawansu da suke mallakar Android, shi ba na business online ba ne, a iskanci ne kawai suke gani. Su kware wajen iya sata, su kware wajen fitsaranci, su kware wajen abin da bai dace ba. Ga bala'in burace-burace. Mutum bai da halin da zai mallaki waya, amma yana ɗan samun galala sai ya sace waya, sai ya je ya sayar da so wata. Yana ɗan samun galala sai kaga ya haɗa rikici kaza, ya haɗa rikici kaza, ya haɗa rikici kaza. Wai ba kuma wanda saboda ya mallaki waya kawai Android, saboda ya mallaki waya Android ba shi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dole mu sani mu musulmi, a matsayin mu na musulmi, mu san rayuwar mu ba a bar wani shekara zube ba. Wallahi ranar alkiyama sai Allah ya tambayi kowa. Manzo Allah ce ba wanda zai shiga aljanna da hakkin kowa, ko da kamar cikin ashwaki da in dai na wani ne a gurinka, wallahi sai ka biya shi. Sai ka biya shi a ranar da kuma babu naira, ba sile, ba sterling, ba dala. Sallan kan nan za a biya. In baka gama biya ba, sai a ɗauko mummunan aikin su, manzo Allah ce sai a ɗora maka a kai, sai a kora ka cikin wuta. Haka manzo Allah ya ce. To haka mai iya bakin ƙoƙarin mu tarbiyyanci yaran mu. Wallahi in kana da halin da zaka iya hana yaron ka mallakan waya mai tsadan da bai kai lokacin da mallaka ba, wallahi ka hana shi. Sai dan ka iya bakin ƙoƙarin ka biya gagara. Amma in sakacin da kai da wallahi duk sabon Allah da ya kana da kamishi, wallahi duk abin ka dan, duk abin da ɗanka ya aikata, in dai na sabon Allah ne, ba ka iya bakin ƙoƙarin ka ka gagara ba, wallahi kana da kamishi. Ko mafiya yawan muna ganin ma yayan mu su riƙe manyan wayoyi kamar wani burgewa ne, alhali kuma suna lalacewa. So nawa da ka ga yarinya ba san abu ba ta sani. Kuna magana da yarinya kawai ka san idanun ta buɗe yake. Mu muke tare da yan mata a makarantun islamiyya, wallahi kana magana ko da yarinya ka san kawai ba abin da ba sani a social media ba. Wani irin fitsaranci ne ba karanta a social media? Hanyoyin da za a zubar da ciki mata riga da ta sani. To da dai ana ta yin zina, ba irin abin da ba sani ba. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ƴaƴanmu nan amana ne akan mu, wallahi ƴaƴanmu nan amana ne akan mu. In kai sakaci ga amana da Allah ya baka, wallahi ranar tashi alƙiyama ko da ka je aljanna, in a sakacin tarbiyyan ka baka ba mu yaron ka ba, wallahi in zai je wuta sai kun je wuta kafin ka zo ka je aljanna in ka mutu da imani. Za ka bi iya bakin ƙoƙarin mu wajen kiyayewa. Manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi, sannan yana roƙon Allah ya kare shi daga sharrin gani, kada ga abin da Allah ya haramta mishi. Wa min sharri lisani, manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi yana roƙon Allah ya tsare shi daga sharrin abin da furta harshen sa zai furta. Manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi ba zai aikata ba, amma manzo Allah yana karantar da mu ne mu saboda kar mu aikata. Ba wai manzo Allah yana aikatawa ba ne ko yana roƙon Allah saboda kar ya aikata. A manzon Allah shi Allah ya wanke tun daga saman sa har ƙasan shi, babu wani laifi tare da manzo Allah. Mu ne ake karanta da mu mu rinka wannan addu'a din, dan saboda babu yadda za baka saba ma Allah ba, musamman a zamanin da muka tsinci kanmu a yau. Ga wayoyi nan da aka kana buɗe waya sai kaga a sikirin da turo maka wata tsirara yi sabana, ko baka buɗe ba sai kaga message ba kana buɗe zaka ga abu na sabon Allah ne. To ballantana kuma ka yi da son ka. Sai manzo Allah ya mici Allah ya tabbata gare shi yake roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga sharrin zuciya da kuma sharrin abin da al'aura ne haifar, domin karewa ne na Allah. Wanda Allah subhanahu wataala ya kare shi shikenan. Kamar da nabi ne manzon Allah ba yana yin wannan addu'an ne domin mu manzon Allah ya karantar da mu, kuma mu rinka sa irin wa'annan addu'a cikin sujadar mu na sallah. Don manzon Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya ce babu lokacin da bawa ya fi kusa da Allah kamar lokacin da yake sujada. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da hadisin da Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau. Sai hadisi na 20.
وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من البرص. In ji Anas ɗan Malik ya ce manzo Allah tsaya mishi Allah tabbata gare shi ya kasance yana cewa, ya Allah ka tsare ni daga kuturta, wal junun, sannan Allah ka tsare ni daga hauka, wal juzam, sannan manzo Allah na roƙon Allah ya tsare shi da kuturta mai yanka gaɓoɓi, wasayil asqam, sannan manzo Allah yana roƙon Allah ya tsare shi daga munanan cututtuka. Wa'innan abubuwa manzo Allah sai mace Allah tabbata gare shi yana roƙon Allah ya tsare shi. Wanda Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, babban malami a shi Muhammad Nasiruddin Albani, Allah shi gafarta mishi, ya ce hadisi ne ingantacce. Don haka duk wa'innan hadisan ya kamata mu rinka haddace su, domin addu'o'i ne masu amfani. Wani ciwon da aka ga ya faru da wani, an yi ta maganin, an yi ta maganin, ya gagara. Amma kana kula da irin wa'annan addu'o'i, ciwo yana zuwa kana roƙo Allah sai Allah ya yi. Eh, shi mai imani ana buƙatar kusan a kullum ya riƙa roƙon mahaliccinsa, domin Allah ne yake da abin da zai baka, kai baka da abin da zaka wadatu da shi. Sai sa manzo Allah ya mishi Allah ta fara gare shi ya sunnanta mu riƙa yin addu'o'i a cikin sujada, domin a lokacin da muka fi kusa da Allah subhanahu wataala mahaliccin mu. Sai hadisi ne 21, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. An karbo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, kale ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qul, manzo Allah ta mici Allah tabbata gare shi ya kasance yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-dari'. Ya Allah ka tsare ni daga yunwa domin mummunan ajiya ne. Yunwa yana haifar da abubuwa da yawa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da daddare, sai ga sayyidina Abubakar. Sai manzon Allah ya tambaye shi, me ya fitar da kai Abubakar? Ya ce yunwa. Can ma ga Sayyidina Umar, shi manzo Allah ya tambaye shi, mun karanta a babubuka na baya. Sai na Umar shi ma ya ce, ya Rasulullahi, yunwa ne fito da ni. Sai manzon Allah ya ɗibi sai na Abubakar da sai na Umar suka tafi gidan wani mutumin Madina. Mutumin Madina yana ganin ga manzon Allah, ga sai na Abubakar, ga sai na Umar, ya san yana da manyan baki. Sai ya je ta tsowa manzon Allah sallallahu alaihi madara da shi da sahabbansa, sai na Abubakar da sai na Umar. Sai suka ce, sai manzon Allah ga alaman cewa zai je yanka dabba, sai manzon Allah ya ce, kar ka yanka mai shayarwa. Sai je yanka, ya soya naman ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar. Manzon Allah ya mishi Allah tabbata ganin shi da suka gama ci, sai ga manzon Allah yana zubar da hawaye. Sai na Abubakar ya tambaye manzon Allah, sai manzon Allah ya ce, wannan ni'imar da sai Allah ya tambaye musamman la tus'alunna yawma idin anin na'im. Allah ce tabbas sai na tambaye ku game da ni'imar nan ranar alkiyama da na baku. Allah ya baka abinci ka ci, me kai ka gode ma Allah a wannan abincin da Allah ya baka? Wani yana mai ya fi ka ƙarfi, ya fi ka hikiman nema, amma Allah bai bashi ba. To wani abu ne kai ka gode ma Allah? Allah ya baka arziki, wani abu ne ka gode ma Allah? Ko kuma kawai kana ganin kai wayanka ne baka arzikin? Domin mafiya yawa ƴan boko suna ɗaukan haka. Inda dai gone da digiri yana tura wulbaro, sai masa ai wani mai digiri yake da shi, wai shi a tunaninsa mai digiri ba zai talauci ba. Shi a tunaninsa mai digiri shi mai arziki ne. Alhali ga wani kuma ma bai taɓa yin sakandare ba, kuma Allah ya ba shi arziki.
Arziki ma da bai san yawansa ba, kawai karatu ana yi ne to akwai challenges, akwai ƙalubale kawai. To wannan dukiyar da Allah ya baka, wani abu ne ka yi na gwada godiya ma Allah? Akwai wani bawan Allah, Muhammad Hassan Al-Misri, ya rubuta wani littafi, sunan littafin Ma za qaddamta lidinillah, me ka gabatar ma addinin Allah? Kowa ba Allah zai tambaye shi. Allah ya baka dukiya, dukiyar da Allah ya baka, me kai don addinin Allah ya ci gaba? Allah ya baka ƙarfi, me kai da ƙarfinka na don addinin Allah ya ci gaba? Allah ya baka hikima, wani hikima ka ne kai amfani shi don addinin Allah ya ci gaba? Allah ya baka ilimi, yaya kai da iliminka domin addinin musulunci ya ci gaba? Kowane irin ilimi kuma, ko makanikanci ne, marayu ne ka ɗauka ka koya musu gyaran mashin ko gyaran mota ko walda, ka tausaya musu kai domin musulmi ya ci gaba. Ko kuma kai damuwanka ko a kawo maka yaro ne a bar kuɗin da za a biya, shi kenan damuwanka, ba ka jin sana'a na ɗin nan akwai abin da addinin musulunci yake nema in bashi. Kamar abin da muke fama a yau, ga yara suna nan zaune kara zube, wasu sun ƙi su yi sana'a, iyayen sun sa su a sana'a sun ƙi. Ka san mafiya yawa yaranmu yau ba san abin da gaba za su amfana, a'a, yanzu ne su ci samu kuɗi. Eh, sai za sai ga kowa da wanda yake sana'a shinge da wanda ba sana'a shinge, shi ma ya zama ɗan sana'a shinge. Eh, saboda a ci ne kawai yanzu a sha yanzu, baya tunanin cewa yanzu akwai girma a gabana, akwai tsufa a gabana, wani abu ne ya kamata in yi wanda in na tsufa zan huta. Kuma a ƙa'ida shi ne duk mutumin da ya yi abin da ya ga dama a yarintarsa, to wallahi in ya tsufa kuwa zai ga abin da bai so, zai ga abin da bai so. Kayi kayi da yaro, kayi kayi da yaro, ga sanar da kake so yayi, ga sanar da kake so ya ki. Wallahi haka muke fama da yara. Wallahi yaro na ga sana'ar da na sa shi, sana'ar tela, ya iya sana'ar yayi yayi, amma shi kawai ya ci yanzu ne sha yanzu, kawai ya je shinge, shi ne damuwar shi, kawai samu kuɗi yanzu yanzu. Inda ma zai riƙe sana'an da mai gidansa a koya masa sana'a ai da daɗi. A'a, su yawanci damuwarsu ba wannan ba ne, damuwarsu kawai samu kuɗi yau shi kenan magana ƙare, kafin wani sati an kashe kuɗin. Ba ni tunanin dan kwanta rashin lafiya, ba ni tunanin cewa akwai aure a gabana, yaya zan yi idan aure ya zo min? Ba ta cewa ne aure nan samu yaya. A'a, kawai damuwar mafiya yawa yaran mu a yau shine me? A samu kuɗi kawai, a ci abin da an ga dama, a riƙe babban waya, shine kawai. Kai duk mutumin da yake da wannan tunani, me bambanci da tinkiya? Me bambanci da tinkiya? Akwai bambanci? Ba bambanci tsakaninsa da tinkiya. Ba bambanci tsakaninsa da tinkiya. Kuma wallahi mafiya yawa abin takaici, wallahi ƴaƴan musulmi suke wannan abin, mafiya yawa ƴaƴan mu musulmi shine. So kai ta yi da yaran ka, kai ta yi sana'a kaza za ka yi, a sa shi a makaranta ya ƙi. Shi ba makaranta yake so ba, kuɗi yanzu yake so ya da wuri. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, dole ne karatun ta nutsu kanmu wallahi, musamman matasa. Eh, ka yi tunanin cewa yanzu nan ina yaro, ai abin da ya fi dacewa yi shine karatu da sana'a. Ai mutum yana yin aikin ƙarfi ne saboda akwai wani abin da yake so ya cimma. Kana karatu ne baka da kuɗin da zaka biya jarabawa, baka da hanyar da zaka biya, sai ka je ka yi dako, ka je ka yi tonon rami, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, saboda me? Akwai wani abin da kake so ka yi don gaba zai amfane ka, amma ba ka riƙe shi a matsayin na sana'a dimin da'imun ba. In ma sana'a ƙarfi ne a matsayin ka na matashi, ka yi domin ka samu jari ne, ka bar wannan sana'a ka koma wani sana'a daban. Amma duk yaran ba su da wannan tunanin, amma abin takaici yaran abokan zama mu suke da wannan tunanin. Abin takaici sai daga mutum kawai duk ranar Lahadi ko Litinin ka gashi da makalar kaza. Abin takaici, abin haushi.
Abin takeici, abin haushi wallahi. Shi baya da shagon kaji, baya da turke na dabbobi, da gashi da dabba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wallahi. Ba muna faɗa don mu tozarta wani ba ne wallahi, don hakki ne akan mu faɗa mutane gaskiya wallahi. Don hakki ne mu faɗa mutane gaskiya. In ka ji ya rage maka, in baka ji ba ya rage maka, in ka ce ma an tozarta ka ya rage maka. Akwai lokacin da zaka zo ka yi kuka, kukan da ba zai maka amfani ba. Sai manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi cewa a'udhu bika min al-khiyana, ya Allah ka tsare daga ha'inci, fa innaha bi'satil bitana. Ha'inci ita ce mummunan abota. Mutum ya yarda da kai ka ha'ince shi, ya fawwala maka al'amarinsa gaba ɗaya na kasuwancinsa, amma ka ha'ince shi. Wannan hadisi ma ce rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Sai hadisi na 22, wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa ya dace, annan mukatiban ja'ahu, wani wanda ya sanya masa fansa. Sayyidina Ali yana da bawa, to zai ce in ka kawo kaza ka zama ɗa ka yantu. Faƙala, sai wannan bawa ce inni ajastu an kitabi, na gajiya in yi abin da ka sanya mun fansa ɗin nan, fa inni, ya Sayyidina Ali ka taimake ni. Ƙala, sai Sayyidina Ali ya ce, a wani mutum ne wanda aka sanya masa fansa cewa yana da mai gida, sai mai gidansa ya ce in ka kawo kaza ka yantu. Sai zo wajen Sayyidina Ali akan yana son Sayyidina Ali ya taimake shi. Ƙala, sai Sayyidina Ali ya ce ala uallimuka kalimatin allamni inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin baran karanta da kai wasu kalmomi wanda manzon Allah ya sanar da ni ba? Law kana alayka misli jabal dainan addahu Allahu anka, inda ana bin ka kwatankwashin dutsen Uhud bashi, Allah zai biya maka. Sai Sayyidina Ali ya ce masa qul, ka ce Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. In ka riƙe wannan addu'an ana bin ka bashi, in Allah da sai ka biya duka, sai Allah ya sauke maka ka biya. Wannan daga gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda idan al'amari ya ci kuɗe maka ka rasa yadda za ka yi, ai manzon Allah ya karanta da Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazana idza shi'ta sahlan. In ka riƙe shi, in Allah ya ji sai Allah ya yi maka kunci. In kuma ka riƙe wannan addu'a bashi in ana bin ka sai Allah ya biya maka. Bi ma'ana Allah ne ya soke maka, ba wai ka zauna ana bin ka bashi kawai ka zauna kai baka sana'a ba ne kana ta wannan addu'a. A'a, kana sana'a kana wannan addu'a. Ina ba da mun fahimta. Dan Bahaushe mai ya ce me in kai iza waƙa? Ha? In ji Bahaushe ko? Ya ce wai idan mutum ya iza waƙa ya karanta iza waƙa to sai iza ka bai taka ya je ya nema. Ina ba da mun fahimta. Ba ka zauna kawai kana yin addu'a kai baka sana'a ba, a'a, annabawa sun yi sana'a. Annabawa sun yi sana'a daban-daban. Akwai annabin da makeri ne, akwai annabin da mahauci ne, akwai annabin da tela ne. Sun yi sana'a, ba zaman banza. A musulunci ba zaman banza. Wannan hadisi rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na 24, hadisi na 23. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓo hadisi daga gurin Imran dan Husayn, Allah shi ƙara musu yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam allama aba Husainan, manzon Allah ya karanta da baban shi Husain Kalimataini yad'u bihima, kalmomi guda biyu wanda zai rinka yin addu'a da su shine Allahumma alhimni rushdi, ya Allah ka sanya mun shiriya, wa idni min sharri nafsi, ya Allah ka tsare ni daga sharrin kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi ya karanta da babansa Hussein, shi Imran yake faɗi wa'annan addu'o'i guda biyu. Kaga addu'o'i ne masu kyau masu amfani. Don haka duk wa'annan addu'o'in kamar yadda a kullum muke faɗi shine mu iya bakin ƙoƙari wajen haddace su. Akwai sauran lokaci? Insha Allah nan dan abin da na faɗa ni daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu lafiya. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ne ku baki ɗaya kuma gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala kaddara mai kuskuren. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya biye mana. Sannan kamar yadda muka yi bayani a Juma'a cewa a wannan wata yana ga cikin wata masu alfarma, al-Muharram, akwai ibadan da ake shi ne azumin Tasu'a da Ashura, amma ba wani ranar cika ciki. Ina ba da mun fahimta, sai dai idan ka ga dama ka yi abinci mai daɗi don ka yi azumi ka ci, wannan ba ana gaba, amma da cewa da niyyar cika ciki, wannan bai tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma abubuwan da wasu suke yi na sanya baƙaƙen kaya, na yaga jiki ya zubar da jini, saboda a fahimtarsu a wannan ranar ne aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas duk mai imani a ce maka an kashe jikan manzon Allah, dole ranka ya ɓaci, dole ka ji damuwa. Amma akwai damuwar da musulunci ya yadda a yi. Ina ba da mun fahimta. Damuwar da musulunci ya yadda a yi shine idan aka yi rasuwa ya halasta ka zubar da hawaye. Ina ba da mun fahimta. Amma a musulunci a ce a mai da wani ya rasu, rasuwansa ya zama biki, a duk shekara sai an yi wannan bikin, to ana buƙatar madalili a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yan manzon Allah ya yi masa rasuwa, ɗansa ya rasu Ibrahim tun yana raye, da shekara ga manzon Allah ya yi bikin bakin ciki. A amsar da namu tambaya ce, in manzon Allah bai yi ba, to me yasa ake yi? Addinin musulunci addinin da ba yi son mutum ma ko tuntuɓe ya yi in ba ya zama dole ba yanda ya iya ba. Addinin musulunci ne zai ce ka ɗauki takwabi kana asarin jikinka domin ya yi jini, domin an zubar da jinin jikan manzon Allah, kai ma zubar ka ba da jininka domin jinin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin musulunci ne tare da kai kamar mu ji tsoron Allah. Duk abin da ba musulunci ba ne a matsayinka na musulmi, kai ya bakin ƙoƙari ka nisance shi. Ana iya gane kuma abu musulunci ne shine ɗauko asali daga makarantar manzon Allah. In bai makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai aikin banza. Sannan kuma aka samu wasu a da su wanda sun saba wa masu yin wannan, su kuma sai suna yin cika ciki suna murna. Su ma cika cikin da suka yi bidiya ne. Ina ba da mafahimta, duk kuma wanda ya murna don an kashe jikan manzon Allah ya mici Allah ta ba da gare shi, ya yi abin da bai dace ba. Ina ba da mun fahimta. Yawa biki, yin biki da murna ko da bakin cikin ta da mutuwan wani ya shekaran ya zago, to ana nema a samu a makarantar manzon Allah. In babu a makarantar manzon Allah, ka bari, ba addini ba. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya sa mu dace.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Eh, wai cika ciki yana gani ana yi saboda sai shiga sabon shekara, to ran nawa ake cika cikin? Ba ma ansa. Ba ma ansa, in dai murnan nan saboda shiga sabon shekara ne, ko? To waye ce a yi abinci don murnan shiga sabon shekara? Ko akwai wanda ya sani? A musulunci a ce ne, akwai wani abincin da za a yi don murnan shiga sabon shekara da musulunci ana buƙata. Kuma ai cika cikin da ake yi na ganin ba ana yi 1 ga wata ba ne. Ana yi nawa ne ga wata? 10 ko? Eh, shi wannan cika cikin masu yin ma akwai abin da suke alakantawa da shi, in ka cika cikinka akwai lada na musamman. A ce sai ka sha ruwa a randa kaza, ko? Dai bai tabbata ba, ko a ce akwai larabgana, wai laraban ƙarshen shekara tana zuwa da musiba, a yi ta rubuta sha ana ba mutane suna sha. Duk wannan cuki burutsu da bai tabbata ba. Eh, yawa, da duk wasan wuta za ga ana wasan wuta 10 ga wata da sauransu. Duk bai tabbata ba karantarwar manzo Allah. Abin da ya tabbata a karantarwar manzo Allah azumi ne. Azumin 9 da 10 shi ya tabbata a karantarwar manzo Allah, azumin yau kenan da gobe shi ne ya tabbata a karantarwar manzo Allah. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Allahumma izzina bi izzati islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahir ya zal jalali wal ikram. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalam.